Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech. Barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya sa mu dace. A yau cikin yardar Allah mun kawo muku goron sallah. Sakamakon wannan lokaci da muke ciki na farin cikin murnar bikin ƙaramar sallah, shine muka ga ya dace mu taya abokan mu'amalarmu na wannan tasha ta Sharifawa Tech, ma'abota harkar cryptocurrency, murnar bikin wannan ƙaramar sallah. Shi wannan goron sallah da muke ɗauke da shi a gare ku wasu muhimman kalmomi ne guda 150 masu matuƙar muhimmanci da ake amfani da su a harkar cryptocurrency, wanda ya kamata kuma a ce ya zama dole ga duk mai harkar cryptocurrency ya san fassararsu da ma'anarsu saboda muhimmancinsu. Su waɗannan kalmomi guda 150 ne, amma saboda a samu sauƙi wajen bayani da fahimtar su, mun raba su zuwa gida biyar, wato 30 sau biyar kenan. Yau cikin yardar Allah za mu kawo muku kaso 30 na farko, daga bisani kuma za mu kawo muku sauran. Muna fata za a samu biro da littafi domin a rubuta fassara da ma'anar waɗannan kalmomi guda 150, domin duk sanda aka samu dama a dinga karanta su don a samu sauƙi wajen fahimtar su da riƙe su. Muna fata za a biyo mu tun daga wannan kaso 30 na farko da za mu fara kawo muku a yau har zuwa kaso 30 na ƙarshe da za mu kawo muku a nan gaba. Ga waɗanda suka samu damar kallon wannan bidiyo, yana da muhimmanci su yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su samu su gani su amfana. Waɗanda wannan ne zuwan su na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Muna fata Allah ya ba mu ikon kammala bukukuwan sallah lafiya. Kalma ta farko ita ce altcoin. Kalmar altcoin na nufin duk wani cryptocurrency wanda ba Bitcoin ba. Duk wani cryptocurrency in dai ba Bitcoin ba ne, to ana kiransa da altcoin. Idan ɗaya ne kenan, idan kuma a da yawa ne, to sai a ƙara s a kira su da altcoins. Wannan altcoins suna da yawa, su ne misalin su kamar su Ethereum, su Ripple, su Atron da sauransu. Kalma ta biyu ita ce ATL, wato all time low. Kalmar all time low ko ATL a taƙaice na nufin mafi ƙanƙantar farashin da cryptocurrency ya kai tun daga lokacin da aka ƙirƙire shi. Misali, ATL na BNB, wato Binance Coin, tun daga lokacin da aka ƙirƙire shi zuwa yanzu shine $0.03. Kowane cryptocurrency yana da all time low, wato mafi ƙanƙantar farashin da ya taɓa kaiwa tun daga sanda aka ƙirƙire shi. Kalma ta uku ita ce ATH, wato all time high. Kalmar all time high ko ATH a taƙaice na nufin mafi ƙololuwar farashin da cryptocurrency ya taɓa kaiwa tun daga lokacin da aka ƙirƙire shi. Misali, ATH na Bitcoin a lokacin da muka yi muku wannan recording ɗin shine US$64,805, wato dala 64,805. Kalma ta huɗu ita ce ask price ko kuma ask. Kalmar ask price na nufin farashin da zaka saida coin ko kuma token ɗinka. Misali, idan ka sai token akan $1 a Binance, sai ka sa masa limit order ta sell akan $2, wato idan farashinsa ya tashi daga $1 da ka saye shi ya kai $2, to kana son wannan order ta faɗa, ma'ana a siyar ma da wannan token ɗin, to wannan farashin da ka sa na $2 shi ake kira da ask price ko kuma ask a yaren cryptocurrency. Kalma ta biyar ita ce airdrop. Kalmar airdrop na nufin raba kyautar cryptocurrency wanda kamfaninnikan cryptocurrency suke yi ga jama'a. Shi wannan airdrop yawanci ana yin sa ne A lokacin da cryptocurrency yake sabo. Kamfani yana amfani da wannan dama don ya raba wannan cryptocurrency kyauta ga jama'a don ya ja hankalinsu zuwa kan wannan cryptocurrency nasa. Alal misali, sanda muna yara, na san idan da aka fara yin wani abu na sayarwa a maƙota, za ka ga ana bi gida-gida ana raba wannan abu kyauta don a ja hankalin jama'a zuwa ga wannan sabon abun sayarwa da aka fara yi a maƙota, wanda Bahaushe yake kira da alakoro. To a cryptocurrency za a iya kiran airdrop da alakoro, saboda ana raba shi ne kyauta ga masu sayen cryptocurrency domin kamfani ya ja hankalin mutane zuwa kan wannan sabon cryptocurrency nasa. Kalma ta shida ita ce address. Kalmar address na nufin a wasu jerin gwanon kalmomi da nambobi da ake amfani da su a lokacin da ko dai za ka tura cryptocurrency zuwa ga wani, ko kuma wani zai turo cryptocurrency zuwa gurinka. Alal misali, idan za ka tura BNB daga Binance zuwa Trust Wallet, to wannan address ɗin da za ka kwafo na Trust Wallet ka zo ka yi pasting ɗinsa a Binance, shi ake kira da address. Ma'ana wa'innan a lambobi da kuma kalmomi da aka hargitsa su, to shine address a cryptocurrency. Kalma ta bakwai ita ce arbitrage. Kalmar arbitrage na nufin dabarar da mutane suke yi ta turo cryptocurrency daga exchange ɗin da yake da arha zuwa exchange ɗin da yake da tsada domin su siyar su samu riba. Misali, idan ka ga farashin Ripple a Binance yana $1 ne, sai ka je Luno ka duba ka ga yana $1.50, to kawai sai ka koma Binance, ko dai ka sai Ripple a kan $1, ko kuma dama kana da shi, to kawai sai ka turo shi zuwa Luno don ka sai da shi akan $1.50 ka sami wannan riba. To wannan dabara ita ake kira da arbitrage a yaren cryptocurrency. Kalma ta takwas ita ce Ask Me Anything ko kuma AMA a taƙaice. Kalmar Ask Me Anything na nufin dama da kamfanonin a cryptocurrencies na duniya suke bayarwa ga abokan mu'amalarsu ko kuma kwastomomi domin su yi musu tambayoyi akan wannan kamfani nasu ko kuma akan wannan cryptocurrency nasu na abin da ba su gane ba ko kuma abin da ya shige musu duhu, su kuma su ba su amsoshi akan waɗannan tambayoyi nasu. Kalma ta tara ita ce Ash Direct. Kalmar Ash Direct na nufin yin asarar gaba ɗayan kuɗin da mutum ya saka a harkar cryptocurrency. Wato lokacin da mutum ya wayi gari ya ga gaba ɗaya kuɗin da ya zuba ya sai wani coin ko kuma token, to gaba ɗaya ya yi asarar su. Shi ake nufi da Ash Direct a yaren cryptocurrency. Kalma ta 10 ita ce Anti-Money Laundering ko kuma AML a taƙaice. Kalmar Anti-Money Laundering na nufin wasu dokoki ko ƙa'idoji ko kuma tsare-tsare da za su hana ɓata gari ko ƙungiyoyin ta'addanci ko na 'yan tada ƙayar baya yin amfani da kuɗin intanet, wato cryptocurrency, ta hanyoyin da ba su dace ba. Ta 11 ita ce Atomic Swap. Kalmar Atomic Swap na nufin fasahar da ake amfani da ita don yin musayar cryptocurrencies tsakanin mutum biyu ba tare da kamfani ko kuma exchange, wato kasuwar hada-hadar cryptocurrency, ta shiga tsakani ba. Kalma ta 12 ita ce Application Programming Interface ko kuma API a taƙaice.
Kalmar Application Programming Interface na nufin fasahar da take ba mutum dama ya sarrafa application ɗin cryptocurrency yanda yake so. Misali, damar da mutum yake samu ya yi amfani da exchange ta Binance wajen saye ko sayar da cryptocurrency, ko kuma tura cryptocurrency daga Binance zuwa wata exchange, ko kuma turo cryptocurrency daga wata exchange zuwa Binance. To, fasahar Application Programming Interface ce take ba da wannan damar. Kalma ta 13 ita ce Adam Back. Adam Back wani Bature ne ɗan ƙasar Birtaniya, wato Ingila, wanda aka haifa a watan Yuli na shekarar 1970. Adam Back masanin ilimin cryptography ne, wato ilimin da aka yi amfani da shi wajen ƙirƙiro kuɗin intanet na cryptocurrency. Adam Back muhimmin mutum ne a harkar cryptocurrency, wanda ya ba da gudunmawa sosai wajen ci gaban da Bitcoin ya samu. Ya yi imanin cewa farashin Bitcoin zai kai har dala 300,000. Adam Back yana da digiri na uku, wato PhD, a fannin ilimin kimiyyar kwamfuta daga Jami'ar Exeter. Bisa la'akari da wasu mabayyanun hujjoji da kuma tsabar ilimin da Adam Back yake da shi, wasu suna raɗe-raɗin ma shi ne Satoshi Nakamoto, wato mutumin da ya ƙirƙiro Bitcoin. Amma Adam Back ya musanta hakan. A yanzu Adam Back shi ne shugaban wani shahararren kamfani mai suna Blockstream. Kalma ta 14 ita ce bag. Kalmar bag na nufin adadi mai yawa na wani cryptocurrency da mutum yake da shi, ko kuma jerin cryptocurrencies ɗin da mutum yake da su a cikin portfolio ɗinsa. Kalma ta 15 ita ce bag holder. Kalmar bag holder na nufin mutumin da yake da wani adadi mai yawa na cryptocurrency kuma ba shi da niyyar saida shi ko da farashinsa zai yi mummunar faɗuwa. Kalma ta 16 ita ce bear. Kalmar bear na nufin mutumin da yake jin ko yake da yaƙinin ko ya yi harsashen cewa za a samu faɗuwar farashin cryptocurrency a kasuwa. Kalma ta 17 ita ce bearish ko kuma bearish market. Kalmar bearish ko bearish market na nufin lokacin da farashin wani cryptocurrency guda ɗaya ko na mafi yawan cryptocurrencies yake faɗuwa a kasuwa. Kalma ta 18 ita ce bear trap. Kalmar bear trap na nufin haɗin baki da wasu gungun 'yan kasuwar cryptocurrency suke yi, wato traders, na saida adadi mai yawa na wani cryptocurrency da suka mallaka a lokaci ɗaya domin su karyar da farashin wannan cryptocurrency sakamakon sayar da adadi mai yawa da suka yi kuma a lokaci ɗaya. Wannan ne zai sa farashin wannan cryptocurrency ya fara faɗuwa, kuma wannan ne zai ja hankalin sauran mutanen da suke da wannan cryptocurrency su ma su fara sayar da nasu saboda gudun asara. To, wannan ne zai sa farashin wannan cryptocurrency ya faɗi ƙasa wanwar. To, da zarar waɗannan mutane da suka haɗa baki a farko suka saida adadi mai yawa na wannan cryptocurrency da suka mallaka domin su karyar da farashinsa, suka lura cewa farashin wannan cryptocurrency ya fara faɗuwa, yana yin ƙasa sosai, to shi kenan tarkonsu ya faɗa. Sai su ƙara dawowa kasuwar a karo na biyu su ƙara siyan wannan cryptocurrency a farashi mai arha. Ma'ana, Can a farko sun saida cryptocurrency ɗin a farashi mai tsada, nan kuma sun samu dama a karo na biyu da za su saye shi a farashi mai arha. To wannan shi ake kira da bear trap a yaren cryptocurrency. Kalma ta 19 ita ce bid ko bid price. Kalmar bid price na nufin farashin da za ka sai token ko kuma coin. Misali, idan ka ga farashin wani token a Binance a kan $1.50, to sai ka saka limit order ta buy. Wato kana so idan farashin wannan token ya sauko ya koma $1, wannan order ta faɗa, ma'ana a sai maka wannan token akan $1. To wannan farashin da ka saka na $1 shi ake kira da bid ko kuma bid price a yaren cryptocurrency. Kalma ta 20 ita ce Bitcoin. Kalmar Bitcoin na nufin cryptocurrency na farko da aka fara ƙirƙira a duniya a tsakanin shekara ta 2008 zuwa shekara ta 2009. Kalma ta 21 ita ce Bitcoin ATM ko BATM a taƙaice. Kalmar Bitcoin ATM na nufin na'urar ATM amma ta Bitcoin, wacce take ba mutum damar siyan Bitcoin ta hanyar yin amfani da katin cirar kuɗinsa na banki. Kalma ta 22 ita ce bit. Kalmar bit na nufin ƙanƙanin adadi na Bitcoin. Misali, idan aka raba wa mutane miliyan 1 Bitcoin guda ɗaya, to wannan adadin da kowane mutum ya samu a cikin waɗannan mutane miliyan 1 shi ake kira da bit. Kalma ta 23 ita ce blockchain. Kalmar blockchain na nufin fasahar da take a matsayin jigo ko ginshiƙi wajen ƙirƙira da sarrafa kuɗin intanet, wato cryptocurrency. Duk wani cryptocurrency ana ƙirƙirarsa ne a kan gadon bayan fasahar blockchain. Bayan an ƙirƙire shi kuma, blockchain ita take adana bayanan duk wata cinikayya ko hada-hada da aka yi da wannan cryptocurrency tsakanin mutane. Blockchain ta ƙunshi wasu abubuwa da ake kira da blocks. A jikin blocks ne ake saka waɗannan bayanai kuma a adana su a cikin kwamfutoci daban-daban ta hanyar da ba za a taɓa samun damar lalata waɗannan bayanai ba. Kalma ta 24 ita ce block. Kalmar block na nufin taskar da take adana bayanan hada-hada ko saye da sayarwar cryptocurrency da aka kammala a wani lokaci. Tarin waɗannan taskoki su ake kira da blocks, kuma ana samun blocks ne a kan fasahar blockchain. Waɗannan blocks su ne ƙashin bayan fasahar blockchain. Kalma ta 25 ita ce block reward. Kalmar block reward na nufin tukuici ko ladan da ake bawa wanda ya samu damar haƙo sababbin coins ta hanyar da ake kira mining da Turanci, wacce ake yi da kwamfuta. Bayan mutum ya samu damar haƙo wannan sababbin coins, to sai a bashi wani abu a cikin wannan coins da ya haƙo a matsayin tukuici ko ladan aikinsa. Kalma ta 26 ita ce block explorer. Kalmar block explorer na nufin fasaha ko kuma manhaja da take ba da damar ganin transaction, wato hada-hada ko kuma cinikayyar cryptocurrency Da ta wakana a tsakanin mutane guda biyu a wani lokaci. Misali, idan wani ya tura wani a cryptocurrency ko kuma wani ya turo cryptocurrency zuwa wajen wani, to suna da damar duba wannan transaction ɗin a manhajar Block Explorer. Kalma ta 27 ita ce bubble. Kalmar bubble a yaren cryptocurrency na nufin tunanin da wasu mutane suke da shi na cewar cryptocurrency ba shi da darajar da ake alaƙanta masa. Misali, waɗannan mutane suna ganin mutum ya ware $1 ya sayi wani cryptocurrency wanda yake da farashin $1 kamar asara ce, saboda suna ganin ba shi da wannan daraja ko kuma wannan ƙimar, ko kuma bai cancanci wannan farashi ba, saboda suna ganin abu ne da ba za a iya ganinsa ba, misali, ko kuma a taɓa ko kuma makamancin haka. Wannan tunanin da mutane suke da shi, shi ake kira da bubble a yaren cryptocurrency. Kalma ta 28 ita ce bug bounty. Kalmar bug bounty na nufin tukuici ko ladan da ake bawa mutumin da ya gano wata matsala ko wani rauni a manhajar kamfaninnikan cryptocurrency kamar su Binance, KuCoin, Luno, Hotbit, Probit da sauransu, wanda wannan rauni zai iya bawa masu kutse domin satar bayanai ta yanar gizo, wato hackers, damar yin illa ga wannan kamfani da abokan mu'amalarsa. To ladan da ake bawa mutumin da ya gano wannan matsala ya kuma sanar da kamfanin domin ya ɗauki mataki, shi ake kira da bug bounty a yaren cryptocurrency. Kalma ta 29 ita ce bot. Kalmar bot na nufin wata manhaja da take ba mutum damar gaggauta saye ko sayar da cryptocurrency a daidai lokacin da ya kamata ya samu riba ko ya kaucewa asara. Yin amfani da manhajar bot na ba mutum damar ya tattara dukkanin cryptocurrency ɗin da ya mallaka a guri guda ɗaya, ko da kuwa suna a kasuwanni daban-daban ne. Kalma ta 30 ita ce bull. Kalmar bull na nufin mutumin da yake da yaƙinin ko ya harsashen ko ke jin za a samu tashin cryptocurrency a kasuwa. Waɗannan su ne kalmomi 30 na farko daga cikin kalmomi 150 da za mu kawo muku. Nan gaba za mu kawo muku sauran. Muna fatan waɗanda suka samu kallon wannan bidiyo za su yi sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Yana da matuƙar muhimmanci ga waɗanda wannan ne zuwansu na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Barkanmu da sallah.